Akalla mutane 100 sun jikkata sakamakon wani harin makamai masu linzami da Iran ta kai kan wata cibiyar binciken nukiliya da ke garin Dimona a kudancin Isra'ila da yammacin ranar Asabar, kamar yadda mahukuntan yankin suka sanar. Wani wakilin kamfanin dillancin labaran AFP ya ce harin ya lalata gine-gine dama da ke zagaye da wurin. Isra'ila, wadda ita ce ƙasa ɗaya tilo da ta mallaki makaman nukiliya a yankin Gabas Tsakiya, na amfani da cibiyar domin gudanar da ayyukan bincike da samar da makamashi. Tuni dai Iran ta ɗauki alhakin kai harin, wanda ta ce martani ne ga harin haɗin gwiwa da aka kai kan tashar tace sinadarin uranium da ke tsakiyar ƙasar, harin da rundunar sojin Isra'ila ta nesanta kanta da kai shi. To, shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar kai hari kan tashoshin wutar lantarkin Iran muddin ta ki buɗe mashigar Hormuz a cikin sa'o'i 48. Trump ya aike da wa'adin ga Iran ta shafin sana social yayin da yake hutun ƙarshen mako a Florida. Ya ce, "Na ba wa Iran sa'o'i 48 domin ta sake buɗe wannan mashigar mai matuƙar muhimmanci ga zirga-zirgar jiragen ruwa, ko kuma ta fuskanci sabbin hare-hare." Trump ya ƙara da cewa akwai yiwuwar mu lalata tashoshin wutar lantarkin ta da dama, faruwa daga manya zuwa ƙanana. Shugaban Amurka dai na fuskantar matsin lamba ne a cikin gida, wato don ya tabbatar da tsaron mashigar ta Hormuz a daidai lokacin da farashin ɗanyen mai ke ci gaba da tashi a kasuwannin duniya. Tun da fara dai wasu ƙasashe 20 ne, galibinsu na Turai, suka sanar da aniyarsu ta kawo gudunmawa don ganin an sake buɗe mashigar ruwan ta Hormuz da Iran ta kulle tun a farko-farkon yaƙin, bayan da suka yi Allah wadde da hare-haren. To, ƙasashen ƙungiya bakwai mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya na G7 ta buƙaci Iran ta dakatar da hare-harenta nan take. Yayin wata sanarwar haɗin gwiwa, ministocin harkokin wajen ƙasashen sun yi kakkausar suka kan hare-hare da Iran ke kai wa al'ummomi da gine-ginen fararen hula a ƙasashe da dama na yankin da suka hada da Saudiya da Bahrain da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Iraki da Jordan da Kuwait, sai kuma ƙarshe ma sarautar Oman. Kazalika G7 ta jaddada buƙatar tabbatar da tsaro a hanyoyin ruwa, musamman ma dai mashigar Hormuz, tare da kare lafiyar matukan jirage da hanyoyin isar da makamashi a kasuwannin duniya. Amurka ta tura jirage marasa matuƙa da sojoji 200 zuwa Najeriya domin taimakawa ƙasar yaƙi da matsalar tsaro. Sai dai bata tura sojojin ba domin yin faɗa kai tsaye. Rahotanni sun ce an tura su ne bayan Najeriya ta nemi taimako don gano da kuma bibiyar barazana 'yan ta'adda. Hedkwatar tsaro ta Najeriya ta tabbatar da cewa tawagar Amurka na aiki ne a wani filin jirgin sama a jihar Bauchi. Sun kuma ce ana amfani da jiragen ne wajen leƙen asiri kawai, ba wai kai har-hara ba. Wannan na zuwa yayin da ake ci gaba da fuskantar matsalar rashin tsaro a wasu sassan arewacin Najeriya, inda ƙungiyoyi kamar su Boko Haram da ISWAP ke ci gaba da kai har-haransu. To, wasu rahotanni sun nuna cewa mayaƙan ISWAP sun jagoranci bukukuwan idar karamar sallah a tafkin kogin Chadi jima kaɗan bayan hare-haren bama-bamai da suka kai Borno, wanda ya yi sanadiyar wato mutane sama da 20. To, a Najeriya dai tsohon shugaban hafsoshin tsaron Najeriya mai ritaya Janar Buratai ya ce gwamnati na sanar da waɗanda ke da hannu a ayyukan ta'addanci a ƙasar. Ko da yake Buratai bai fito kai tsaye ba domin bayyana sunayen waɗanda yake zargi da ɗaukar harin wato hare-haren ta'addanci a Najeriya ba. To, aƙalla mutum 69 sun mutu, wasu 89 kuma sun samu raunuka sakamakon wani hari da aka kai kan wata asibiti a yankin Darfur, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya da yammacin jiya Asabar. Tun farko ofishin ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana kaduwarsa dangane da harin da aka kai wata asibiti da ke gabashin Darfur, inda gwamman mutane ciki har da ƙananan yara suka mutu baya ga waɗanda suka samu raunuka. Tun bayan faro yaƙin tsakanin wato mayaƙan RSF da kuma dakarun gwamnatin Sudan, dubban mutane ne suka rasa rayukansu baya ga miliyoyi.